Kyawunta wallahi ba sai na ce ba, na ce kyakkyawa ce Zahara bai mata so ba, ita ce Baradiya Zahara. Radiya Mardiya gaisuwa nake mai ban girma. Allahu na yarda da abin da ta yarda ita ma, ya abin da take so Allahu na so na shi ma, sannan ki mai ɗumbin matsayi Zahara. Iya hasken haske faɗi mace mai daɗin suna Zahara. Rabiya Mardiya, Aurawul Insiya, Fatima Masuma, Aurawul Insiya, sannan ki mai ɗanbin matsayi Zahara. Uwar gida shugabar mataye Fatima bintu Sayyidina. Assalamu alaiki ya Zahra bintu Nabiya. Ita ce ɗahira Batula Sadiqa Maradiya.
A samu guri a zauna.
Ita ce Masuma Fatima ƙurrata ainin Nabiya. Mai daɗin sunaye Fatima bintu Sayyidina. Assalamu alainaki shine baba gani sai ba zaki zaki mijin zina. Ta fi kyawu kyau Zahra fara ga kyawun launi. Dan idan ka ga fuskar Fatima wayo wayo ne. E bare ta yi murmushi Fatima umin Hassanaini. In ka ga shiryarta kawai ka ga manzona. Wani abun matsayi siraɗi Fati za ta haye shi. Lokacin kowa da kowa sai ya rintsa idon shi. Ga sarauniyar mataye Fatima bintu Sayyidina. Dukkanin mataye ma ba su kama kafar kyawunta. Na gajarce maka labari annabi ne abanta. To diyar manzo bin kyawu waye zai zarta ta? Sarauniyar mataye Fatima bintu Sayyidina Rasul.
Tirmidhi a sahihan hadisai da su Bukhari wa Muslim sun ce Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Sayyida Zahra take cewa ma ra'aitu ahadan qabdu an ma ra'aitu ahadan qabdu afdal min Fatima Zahra. Take cewa ban taba gani ba kuma ban taba jin ba wadda ta yi daidai da Sayyida Zahra, ba ma ta fita ba ko kuma ta zo kusa da ita, wadda ta yi daidai din da ita, in ji Nana Aisha take faɗa. Ha'ilau Ɗabarani ya ruwaito hadisinta shi ma da sahihiyar ruwaya, domin Bukhari da Muslim ma sun ruwaito hadisi. An ruwaito daga Nana Aisha tana cewa ha'ilau ma ra'aitu ma tana cewa ma ra'aitu ashbaha samta, take cewa ban taba ganin kama irin kaman ai ana cewa kama da ta jini, wani kuna kama da shi ta gefe, wani ta kafa, wani ta fuska, to kamanni sak komai da komai a ce mutum yana kama kamar photocopy abu. To Sayyida Zahra ce photocopy manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da tafiyarsa da maganarsa da tsayuwarsa da zamansa da komai.
Komai nasu Sayyida Zahra ce, in ji na Aisha ta faɗi. Tabarani ya ruwaito a sahihiyar ingantacciyar riwaya. Har ila yau an ruwaito daga Nana Asma'u bintu Mazahir, saboda hadima ce ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, domin lokacin da aka haifi Imamu Hassan salamullahi alaiha, Nana Asma'u tana daga cikin wayanda suka karɓi haihuwar Imamu Hassan salamullahi alaiha. Sai ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take ce masa, ya Rasulullahi, Sayyida ni ko ba ta da lafiya? Sai ya ce mata, me kika gani ya Nana Asma'u? Sai take ce masa, na zauna da Sayyida Zahra ban taɓa ganin sanda ta yi fashin sallah ba, sannan kuma yanzu na karɓi haihuwar Imam Hassan ban ga jini ba. Sai yake ce mata, an ali, shin ke ba ki yadda ya ta tsarkakakkiya ba ce, tsarkin tsarkakakku kuma ta haifi tsarkakakke, wanda ta haifa ɗin ai tsarkakakke ne, saboda haka ita tsarki ce, ‘yar tsarkakakke kuma ta haifi tsarkakakke, saboda haka wannan ƙazanta ta kori ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ya baki shugaban matan talikai ga baki ɗaya, sannan ya ba ‘ya'yanki shugabannin samarin talikai ga baki ɗaya. Wannan baiwa ce da ba a ba kowace mace a duniya ba bayan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka Sayyida Zahra salamullahi alaiha wata aba ce, domin ba za a ce wata mace ce kamar mata ba, kai tsaye ba za a kira wutan mace ba, domin ta zarce mace a macentaka. Ita siffata ta mace ce, amma kuma ba mace bace kamar kowace mace, domin tana da abin da babu wata macen da take da shi ta faɗin duniya gabaki ɗaya. Tana da 'ya'ya wanda babu wata mace da ta taɓa haihuwar irin waɗannan 'ya'yan gabaki ɗaya. Kuma idan aka tashi ambatan su, domin Ibn Majah ya rawaito hadisi yana cewa Alhassan wal Husaini sayyid shabab ahlil janna wa abuhuma khairun minhum. Su kuma iyayensu su ne alkhairin su, sayyidojin shugabannin na ƴaƴayen, to su kuma iyayen su ne alkhairin mu gabaki ɗaya. Saboda haka Sayyida Zahra ta kasance wata abu ce wadda ba ta da abin da za a kwatanta ta ga baki ɗaya. Imamu Tirmidhi a ruwaito da isnadi sahihi, sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbansa, wannan Fadimar tsokar jikina ce, ita tsoka ce ta jikina. Su kuma ƴaƴayenta guda biyu kamar wayannan ƴaƴayen da ya guda biyu, ita kuma kamar zuciya ce. Idan ka haɗa su da baki ɗaya kamar jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya hau jirgin Annabi Nuhu ya tsira, wanda duk bai hau ba ya halaka. Allah ka tsira ta. Sai da ƙara salamullahi alaiha tana da matsayi da ɗaukaka mafi girman girma a cikin girma, domin ba mahaifinta kaɗai ya yi maganganu a kanta ba, waɗanda suke zaune da ita ma suke mu'amala da ita sun yi maganganu. Za ka sa wa'annan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Sayyida da iyalan gidanta suna da al'amari mai girma a hadisai da ruwayoyi da dama sun ruwaito girma da falala da Ɗaukaka na ita Sayyida da iyalan gidanta. Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa misalin Sayyida Zahra kamar misalin 'yar Imrana ne a zamanin. To amma ita a zamanin 'yar Imrana yake, ita kuma a zamanin duniya gabaki ɗaya ake magana. Zamanin tun daga Adam ila yawmil qiyama ba a yi wata ba, kuma ba za a yi ba wadda ta yi kama ko ta yi daidai da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Misali, in dai kana son Sayyida Zahra ko kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, kamar da almajiri zai shigo gidan ka bara misali, inda almajirai kuma su ce ka bani saboda Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to dole zuciyarka sai ta girgiza in dai kana son Annabi Muhammad. Ko ba ka da shi, almajirin ya tafi sai ka yi takaici, ai wannan almajirin saboda Muhammadu manzon Allah ya ce kuma ban ba shi ba. Sai ka dinga jin takaici. To ita ma sai da kamar haka ne, da za su ce ka bani saboda Sayyida Zahra. Abin a taƙaice dai kuma ni ɗaliba ce, astaghfirullah allazi la ilaha illa anta subhanaka wa atubu ilayhi. Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum jalali wal ikram. As'aluhu an yatuba ala tawbat ibadi zaliman kabiran sagiran bi'isan miskinan muntakiman mustakbiran la yamliku nafsi naf'an wala darran wala mautan.
Da sunanka musulmi gaba ɗaya rana ce ta haɗin kan musulunci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ubangiji ya haɗa kawunan musulmi gaba ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shirya irin wannan maulidi muna iya cewa irshadi na jagoranmu Maulana Zakzaky Hafizahullah, wanda abin da ya fi bayyana ko muka sani, zan iya tuna kamar kimanin shekaru kila an kusa 20 da suka wuce, wani maulidi da muka yi, da muka fara yi na farko, wato maulidin Sayyida Fatimatu Zahra. An yi shekaru 20 ko an kusa. Har a gurin muke cewa muna gode Allah ta'ala da ya zamto mun yi wani abin da ba ta a garin ba, duk da irin tarihin da garin yake da shi da kuma kusan shekaru sama da shekara 100 ko wani abu makamancin wani, ko kusan shekaru 200 a musulmi ne suke zaune a garin. Amma baiwa ce Allah ta'ala ya mana, ya zamto mun haɗu muna maulidin yar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka kusan kamar duk shekara tun daga wancan lokacin, sakamakon wato falala da Allah ta'ala ya ita wannan al'umma da samun jagoranmu, malaminmu Maulana Zakzaky Hafizahullah, sai zamto kenan cewa to duk maulidin da ake yi, alkhairan yana zuwa ga su malam, domin su suka fara nuna mana matsayin 'ya'yan manzon Allah. Don haka kuma muna gode Allah ta'ala da ya kasance daga cikin al'umma ya zama Allah ta'ala ya zaɓe mu zama cikin waɗanda suke yin murna da wato samun wannan shugaba ta matan duniya baki ɗaya, kuma abun koyi ga al'ummomi. Alhamdulillahi, masu jawabi sun riga sun gabatar da jawabi, ko da yake abu ne da zai amfani rayuwar ta duniya da lahira baki ɗaya. Kuma wannan ba ga Sisters ba kawai, a har ga mutan Mutawari, domin ita sai da shugaba ce. Kuma kamar yadda ya zo a wata ruwaya cewa wato ainihin ita wato Sayyida Fatima alaihi salam ta zanto tamkar photocopy ce ta manzon Allah. An ce hatta yadda take magana, tana magana ne kwabo da kwabo kamar da manzon Allah ke magana.
Ko kallo take irin kallon manzon Allah take, idan tana tafiya tamkar manzon Allah ne ke tafiya. Kaga kenan a ce wato a ce an mutum ya samu kansa a cikin wata al'umma ko wani taro, kuma an yi magana akan wadda take da wannan matsayi, to lalle kan wato ainihin wannan ɗan lokacin tamkar an shiga cikin aji ne, an koyi wato wasu ɗabi'u da halaye kyawawa. Ko da kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala dangane da ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi yake cewa innaka la ala khuluqin azim. To wannan ta fuskar sayyida, tunda ita an ce tamkar manzon Allah take ta fuskar halayenta da ɗabi'unta da dukkan wani motsin da take. To Allah Ubangiji ya sa mazanmu da matanmu mu amfana da abin da za mu saurara ko kuma muke saurara a wannan maulidi mai tarin albarka. Kuma kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya kawo, ya haɗa mu.
Mai suna Aliyu. Ana Muhammad wa Ali Muhammad. Wa Annabi daraja da iyalan gidansa baki ɗaya. Allah ya ƙara mana imani, ya shirya mana zuri'a gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya kare mu, ya ƙara tsarkake mu, ya sa mu tabbata akan tafarkin gaskiya a koda yaushe. Saboda ƙurewar lokaci ba zan iya jan bayani da tsawo ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.